أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله القرشي العدناني، وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala, mai kowa mai komai. Tsira da aminci sun tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna Lahadi 20 da ko kuma 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ta daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2023 haihuwar Annabi Isa a bisa ƙaddarawa. A wannan majalisi, majalisu Anas bin Malik, babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya, Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka. A wannan anguwa, anguwar Makera, a garin Rigasa, karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna ta Najeriya. A ci gaba da karatuttuka na Alƙur'ani mai girma a munasaba na wannan wata, watan Ramadan. Idan iyaye mata ba mu manta ba, muna suratu Sajada, kuma muna karatu A inda muka tike a jiya a aya ta 24, faɗin Ubangiji ta'ala: "Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun." Kuma mun tunatar da kawunanmu wasu ababe tattare da wannan aya, khususan cewa ayar tana ɗauke da bayanai masu nuna cewa na daga cikin manyan sifofi da ke sanyawa mutum ya iya zama shugaba ko ya cancanci shugabanci a cikin al'umma, ya zama yana da asaburu kuma yana da al-yaqin. Shine yana da sakankancewa da Allah kuma yana iya haƙuri da dukkanin ƙalubale. Duk wanda bai da sakankancewa da Allah kuma bai iya haƙuri da ƙalubale, ba zai iya yin shugabanci ba, ko da na gidansa ne, ko da na kasuwa ne, ko da tsakankanin mutane ne wanda adadinsu ba mai yawa ba. Wannan na daga cikin darasi wanda ya gudana a jiya. Da sannu za mu tashi a aya ta 25 insha Allah, faɗin Ubangiji ta'ala: "Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
A wannan aya ta 25 a wannan sura, Suratu Sajda, malam ya ce lamma bayyana ta'ala, a yayin da Ubangiji ta'ala ya mana bayanin annal qur'ana laysa bi bid'in, Qur'ani ba shine farko ba a cikin littattafai, ma'ana ba daga kan shi ne mafarin saukar da shari'a daga sama ba. At-Taura ta rigayi Alqur'ani, Injila ta rigayi Alqur'ani, Zabura ta rigayi Alqur'ani, Alwahi Musa, Suhuf Ibrahim, duk sun rigayi Alqur'ani. Alqur'ani sai ya zama shine khatimatur risalat, shine cikamakin dukkanin sako da Allah ta'ala ya aiko zuwa ga annabawa, zuwa ga al'ummunsu. Qur'ani ba shine farko ba. وكذلك الرسول صلى الله عليه وسلم ليس بأول رسول من الله. Haka kuma manzon Allah ba shi ba ne manzo na farko min Allah da Allah ta'ala ya aiko. An yi awwalur rusul, Annabi Nuhu alaihi salam. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. An gane ko? Eh, wa idha akhadna min an-nabiyyin mithaqahum wa minka wa min Nuhin. Annabi Nuhu alaihi salam shine awwalur rusul, manzo na farko Annabi Nuh. Yar uwa mai saurare, kya iya cewa ina aka baro Annabi Adam? Shi ba manzo ba ne, shi annabi ne. Akwai muqamin annubuwa, akwai muqamin ar-risala. Malamai na tauhidi suna cewa duk wani manzo da aka aike shi zuwa ga al'umma, to shi annabi ne. An fara bashi annabtaka, daga nan sai aka yi masa aike. Amma duk wani annabi da aka bashi annabtaka ba aike shi ba, to yana na matsayin annabi, shari'ar iyakansa bai wuce kila cikin gidansa, amma ko makota ba ce ya isar mawa ba. Haka ce manzo, to an bashi kuma an bashi aikin mai isarwa, ya ta yawo yana isar da sako. Shi yasa za mu ga wannan ya tabbata a cikin Alkur'ani mai girma. Annabi Musa an fara bashi annabtaka ne, sai aka bashi manzanci. Lokacin da ya baro Madiyan yana isowa, Qur'ani ya ce: "Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu Inni anastu naran la'alli atikum minha, sai ya ce aw ajidu 'ala nari huda. Yace ma matarsa, dan jira anan, ta yawa in zo miki da garwashi dan ki ji dumi, domin an ce a cikin daren da suke tafiya akwai tsananin sanyi. Sai ya ce aw ajidu 'ala nari huda, ko kuma tunda mun daɗe da tafiya, yanzu gari da an canza tsari, an yi sabon kwalta, an yi sababbin gine-gine, inda ba gini an yi, ni hanyar mata bace mun, kila a can in iske wanda zan tambaye shi huda, ina ne hanyar da zan bi in isa inda zan. Sai aka ce falamma ataha, isowan shi ke da wuya, nudiya, sai aka kira shi, ya Musa, ya kai Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayk, ni mai magana da kai ubangijinka ne, cire takalmanka kafin ka iso inda nake, innaka bil wadil muqaddas tuwa, kana wani kwari mai tsarki da ake ce masa Tuwa. Nan Allah ke magana da wa? Annabi Musa. Ina annabtaka? Sai ce wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, ni na zaɓe ka kai ma irin yana na zaɓe annabawan baya, kai ma daga yau na nada ka annabi. Fastami', yi saurare, lima yuha, wahayin da za a yi ma. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri, inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. Duka wannan jerin ayoyin annabtaka ne. To yaushe ya zama manzo? Izhab ila fir'aun. Yaushe ya zama manzo? Izhab. Duk wancan saƙon shi kadai. Yanzu ba cewa je ka zuwa ga fir'aun, je kai masa wa'azi, innahu tagha. Daga nan ne manzanci ya samu. Kenan ayoyin farko tun daga inni ana rabbuka fakhlana alayk innaka bil wadi me yake nunawa? Annabtaka. Amma daga inda aka ce mene? Izhab ila fir'aun, shi kuma yanzu ana magana ne akan me? Manzanci. Kenan ayoyin nan na farko su ne aka ba Annabi Musa annabtaka da su. Ayoyin izhab su ne ayoyin da suka bashi me kenan? Manzanci. Idan fa Musa nabiyun wa rasulun, Musa annabi ne kuma manzo. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma haka aka yi masa. Nubbi bi iqra wa ursila bil muddathir. Lokacin da aka ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan duka annabtaka ne. Yaushe ya zama manzo? Sanda aka ce masa ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka lulluɓa da bargo da mayafi, qum, tashi daga bacci, fa anzir, je kai gargaɗi. Kalmar fa anzir ta yi daidai da abin da aka ce ma Annabi Musa izhab, je kai wa'azi. Shi ma nan aka ce fa anzir, je kai gargaɗi. Kenan an fara ba su nubuwa, sai aka ba su mai risala. To wani manzo ne annabi, wani kuma annabi ne ba manzo ba. An gane ko? To manzo Allah ba shine farkon manzanni ba. An yi Nuh manzo ne, an yi Hud manzo ne, an yi Salih manzo ne, an yi Ibrahim manzo ne, an yi Yusuf manzo ne, an yi Ishaq manzanni ne, an yi Isma'il manzanni ne, an yi irin su Lut manzo ne, an yi irin su Annabi Dawud, irin su Annabi Sulaiman, duk wayannan manzanni ne. Kun gane ko? Har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falaqad jaa Musa bi kitabin, hakika Annabi Musa ya zo da littafi, littafin nan mithli kitabihi, irin kwatankwacin wane? Littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To bayan Allah ya gama gaya mana cewa ba Qur'ani ne farko ba, kuma ba manzon Allah ba ne farkon manzanni, sallahu, sai Allah ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa haddada a'da'ahu, kuma yayi tsawatarwa ga makiyansa cewa su bi sannu sannu game da wannan bawa nan shi. Taɓa manzon Allah taɓa Allah. Allah na faɗa in aka taɓa manzon Allah fiye da yadda kake zato, yana faɗa. Shi yasa da yawa zaka ga in aka yi masa ba mai bada amsa sai Allah. Sun ce masa boka, sun ce masa mahaukaci, kuna ji na yi, sun ce maganan shi waƙa ne.
Allah sai da ya maida musu da martani. Kun ce mahaukaci ne? Ba mahaukaci ba ne. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kai game da annabtaka da manzanci ba mahaukaci. Yanzu waye maida amsa? Allah ne ya kare ma annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce mahaukaci, Allah ya ce ba mahaukaci ba. Kuna ganewa ai? Aka ce boka ne, aka ce waƙa ne maganganunsa, aka ce kaza, sai Allah ya ce fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun, sai ce innahu laqawlu rasulin karim. Ku sani wama huwa biqawli sha'ir, zancen da yake muku ba magana ba ne na mawaki. Qalilan ma tu'minun, sai dai kaɗan ɗinku ne kuke yarda. Wala biqawli kahin, maganar shi ba maganan boka ba ne. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan daga cikin ku ne kuke tunani akan wannan. Tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga wa ubangijin halittu. Saboda annabi ba a taba taba shi Allah ya yi shiru ba. Ana taba shi Allah zai mai da martani. Martabar shi ta kai, kiman shi ya kai, darajarsa ta kai. Allah da kansa yake kare masa fada. A ce kaza, ya ce ƙarya kuke, ba haka yake. A ce kaza, ce ƙarya kuke, ba haka yake. A ce kaza, ce ƙarya kuke, ba haka yake ba. An gane ai. Faqal, sai Allah ya ce inna rabbaka ya Muhammad, lalle Ubangijinka ya Muhammad, huwa yafsilu bainahum yawm alqiyama, shine wanda zai raba tsakaninsu gobe kiyama. Me ma'anar raba tsakani? A jiya an ambaci bangarori guda biyu na masu imani da wanda suke kafirai, ko a shekaran jiya inda aka faɗi wa amman ladina amanu wa amilu salihati, kun manta ayan kenan, inda Allah ta'ala yake gaya mana masu imani da masu kafirci. Na ladina amanu wasfalahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu wa amma ladina fasaqu fama'wahumun nar. Allah ya faɗa. To tunda an saba, wani ya zabi imani, wani ya zabi kafirci. Kafiri zai ce maka shi yake kan daidai, mai imani shi ma zai ce maka shi yake kan daidai. Idan ka samu kirista zai ce maka shi yake kan daidai. In ka samu musulmi me zai ce? To inna rabbaka, shi Ubangijinku, huwa yafsilu bainahum, shine wanda zai filla fillan bayani da alƙalanci da rabewa tsakaninsu yawmal qiyama, gobe kiyama. Wato Allah ne zai faɗi wake kan daidai, waye baya kan daidai, tunda ana ta saɓani. To amma mu a duniya mun san wanda ke kan daidai. Wake kan daidai? Wanda ya bi addinin da Allah ya zaba. Wani addini Allah ya zaba? Al-Islam. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Wanda ya bi wannan shi ke kan daidai, shi ke kan daidai. Annabawan Allah duk musulmai ne. Annabawan Allah mai nace? Duk musulmai ne. Allah ya ba mu labari dukkan su musulmai. Dauki Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Kana hanifan muslima, kenan musulmi musulmi ne. Annabi Yaqub musulmi ne. Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qala na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Musulmi ne. Ana fahimta ko? Duk musulmai ne. Annabi Yusuf musulmi ne. Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Isa musulmi ne. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Aljanu ma akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rashad. Su musulmai ne. Saboda duk annabawan Allah musulunci suka yi. Kai Bilqisu lokacin da alhuda huda ya zagaye, ya je ya gano abin da ya gano, ya saba ma Annabi Suleiman, ya tafi ba a sani ba. Kafin ya dawo mai Annabi Suleiman ya ce tab, wallahi in ya dawo law azibannahu adaban shadida Aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Sai na mai azaba mai tsanani, ko in yanka shi a cinye naman, ko kuma ya zo mun da hujjan da yasa ya tafi ban sani ba. Fa makatha ghayra ba'idin, ba daɗe ba sai gashi ya zo. Faqal, ya ce ma Annabi Sulaiman, ahattu bima lam tuhit bih, naje na gano, na samo ilimin da kai baka da shi. Waji'tuka min saba'in binaba'il yaqin, na fito daga garin Saba, masarauta ce, na fito daga Saba kuma na zo maka da labarin da ba ƙarya ba. Sai ce to na ji, dama ai ya faɗa abu uku, ko azaba ko yanka ko ya zo da hujja. To ga hujjan nan. Sai ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Na iske wata mata tana musu mulki, an bata duk abin da aka bata, kuma tana da katan kujeran sarauta ko gado. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na iske ta da ita jama'anta suna rana sujuda, suna bautar rana koma bayan wa Allah. Ya faɗi dai abin da ya faɗi. Zuwa can Annabi Suleiman sai ya sa aka rubuta wasiƙa dan aka yi mata. Tsuntsu na zuwa sai ya saki me wasiƙan a cikin fadarta. Tana gani mai tace, sai ta kira 'yan fada tace inni ulqiya ilayya kitabun karim. An jefo mun da wata wasiƙa, stamp ɗinta ma kaɗai da irin takaddar. Wannan takaddar ta fito daga babban gida ne, wani irin takadda ne na a zo a gani. Me a ciki? Innahu min Sulaiman. Takadda ce rubutatta daga Annabi Sulaiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Allah ta'alu alai, ke da ƙasar ki kada wanda ya mun girman kai. Wa tuni muslimin, ku zo kuna masu musulunta. Kina na musulman musulmi ne, yanzu yana ma Bilkisu da'awa cewa ita mata musulunta. Lokacin da Bilkisu ta aika mai da kyauta, ta kaza ta kaza ta kaza ta kaza ta kaza, Musulun ya ce oh, atumidunani bimalin, yanzu da dukiya kuke so ku dan ribace ni, ku dan ja zuciya na? To fa ma atani Allahu khairun mimma atakum, abin da Allah ya bani yafi naki. Bal antum bi hadiyatikum tafrahu, hawo na farin ciki kuke ko za ku bani wani dan kaza, ku bani kaza. Musulmi ya ce kai ku koma ku gaya mata, in bata zo ta miƙa wuya ba akwai matsala. Da ya tashi me ya mata? Sai ya ce wane ne ayyukum yatini bi arshiha, cikin kuwa zai je zo min da kujeran da take mulkin da shi. In ta wayo ayi gari ta ga ba kujeran, in ta ga an ɗauke mata kujera ai akwai matsala. Ba kwa ji na yi? Akwai matsala, kujeran mulki an ɗauke, akwai matsala. Ɗaya daga cikin aljanu ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, kafin ka miƙe ka zauna na zo da shi. Yace kana da ƙarfi amma akwai matsala. Ɗayan ya ce kai ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, kafin ka kyafta ido na kawo ma. Kyafta ido, falamma ra'ahu mustaqirran inda, da yaga kai zai fa iya, kawai sai ma Allah godiya, ya ce na gode ma Allah da ka bani wannan ni'ima. An tafi, an je an zo daga nan, sai ga gado. Daga nan aka ce wallahi ko ta miƙa wuya ko akwai matsala. Lokacin da ta kamo hanya da mutanenta ta zo za ta tsallake wani wuri, sai ta ce innahu sarhum mumarradun min qawarir. Za ta tsallake wani wuri, ta ɗauka kwata ne, ashe glass ne a ƙasa da ruwa da kifaye da kwaɗi suna ta rayuwa. Sai za ta ɗauke ƙafa, sai aka ce ke ba ƙauya, taka, taka wani tile ne amma glass tile, za a taka amma ruwa na yawo a ƙasa da kifaye da komai na ruwa. Ta ɗauka wani rafi ne, bari ta tsallake. Tun daga nan an fara tafiya da imaninta, ta gane wannan fadan ta fi wancan fadan, kuma wannan fadan ta tauhidi ce, nata ko ta shirka ce. Take nan ita ma ta musulunta. Me ta ce? Ta ce qalat inni zalamtu nafsi, ta ce na daɗe ina zaluntan kaina, ina bautan wani Allah, na daɗe ina shirka. Ta ce a yau wa aslamtu ma'a Sulaiman, na musulunta, na bi annabi wa Sulaiman, lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu. Wannan yana nuna mana dukkanin annabawan nan wani addini suka yi, dukkanin wayannan mutane wani addini suka yi, musulunci suka yi. Ashe yau idan musulmi ya ce shi ne akan daidai, ya yi daidai ko ya yi kuskure? Ya yi daidai, ya yi daidai. So Kirista ya ce shi ne akan daidai, shi ma ya yi kuskure. Ayoyin da suka nuna cewa musulunci shi ne addini zaɓaɓɓe a wurin Allah suna nan da yawan gaske. Allah bai yarda da komai ba in ba mai ba musulunci.
Kun gane ai? Kuma ko a Bible akwai ayoyin da suka nuna babu addini yaddaddi a wurin Allah in ba musulunci. Mun taɓa magana da wani pastor da ya musulunta, sai ya ce shi abin da ya sa shi ya musulunta, sun tafi Jerusalem. Ya ce amma da za a shiga shine babban masallacinsu, kamar ka ce masallacin ina kenan? Amsterdam, can ƙasar da suke zuwa suna yin aikin haji. Kwanakin baya na ga Kiristoci sun tafi aikin haji, sun shirya tafiya aikin hajjinsu. Ya ce mun tafi aikin haji irin namu na Kiristoci. Ya ce muna zuwa za mu shiga wurin, sai aka ce ba a shiga sai an yi alwala. Alwala ba? Ya ga kawai kowa alwala yake. Ya ce babban abin da ya ƙara birge shi na biyu, ya ce duk matan da ke shiga wurin, ya ce suna da hijabai da kuma niƙabi. Tufafinsu da za su yi aikin wa hajjin da shi da hijabi da niƙabi. Sai ce kai, mun baro Najeriya muna faɗa da masu alwala, kuma mun zo ɗakin da muka yadda da shi namu, kuma mun ga ana yin wa alwala. Mun baro muna faɗa da masu hijabi, kuma mun zo mun ga masu shiga ɗakin mu su ne masu hijabi. Bai ce ma kowa komai ba, tun daga nan ya samu shakku. Yana dawowa Najeriya ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Ya za ka yi mana haka, an ɗauki nauyinka, an kashe ma miliyoyi? Ya ce a'a, gaskiya na gano, ai ni gwanda ma da kuka sani naje. Ya ce da ban je ba haka zan zo ta faɗa akan ƙarya. Wannan shine magana ta gaske. So ka almuhim jama'a, addini zaɓaɓɓe a wurin Allah shine mai musulunci. To tunda ana ta saɓani, musulmi yana kai kirista kai ne akan kuskure, kirista na kai musulmi kai ne akan kuskure. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum. Ubangijinka zai yi filla filla, ya tantance, zai yi bayani a tsakanin mutane, ya fayyace musu yawmal qiyama, gobe kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikin minal imani, na imani, bil kitabi, da littafi, wa adamil imani bihi, da rashin imani mai da shi. Za a faɗa mana wane ne akan daidai kuma wane ne ya rayu akan mene kuskure. To tunda a duniya akwai kafirai, kuma duk bayanan da ake na a gane gaskiya su suna nan akan kafirci, sawa'in Yahudawa ne ko Kiristoci. Allah ta'ala sai yake cewa wasu kafiran nan, awalam yahdi lahum, wai har yanzu bai bayyana gare su ba ne, ba su shiryutu su gane kam ahlakna min qablihim, irin yawan al'umman da muka hallakar ba kafin zuwan su, a dalilin su ma kafirci yasa muka hallakar da su. To su kafiran zamaninka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zamaninmu a yau, har yanzu ilmi bai zo musu ba na al'ummun da muka hallakar a baya. Ay yatabayyanu lil kuffari ihlakuna kathira, irin halakawar da muka yi na al'ummu masu yawa har yanzu ba su gane ba ne. Min alqurun, na karnoni, al'umam, al'ummu da yawa, bi kufrihim, mun halakar da su saboda kafircinsu. Yamshuna fi masakinihim, yamshuna mene? Wanda a yanzu su kafirin na zamanin Annabi suna tafiya da kafafuwansu a garuruwan wayancan ɗin in za su wuce su je kasuwanci. Suna bi ta garinsu su je kasuwanci, alhali garin da akwai mutane mun halakar da su, in ji Allah. Allah ta'ala yana baiwa mutanen Makka labari su kafirai, yace wai cikin garuruwan da kuke bi yanzu ku je kasuwanci Sham, ba kwa wuce garuruwan waɗanda muka halakar da an yi su, yanzu babu su. Bai ishe ku ba ku gane cewa a in dai an halakar da su ne saboda kafirci, ku kuma ku yi makanku izna, ku yi makanku fada, ku zaɓi imani, domin kada abin da ya faru da su kuma ya me ya faru da ku. Bai ishe ku ba? Fi asfarihim, a cikin tafiye-tafiyen da Larabawa ke yi ila Sham, zuwa Sham, wa ghairiha, da irin su Yaman, suna bi ta garuruwan. Abinda ake nufi a ayoyin nan, suna bin garuruwan wato Adawa mutanen Annabi Hud, da garuruwan Samudawa mutanen Annabi Saleh, da garuruwan mutanen Annabi Lut, Sadum, suna bi ta garin in za su je Sham kasuwanci. Kuma sukan ga kufai. An gane kufai? Me kufai? Gidan da aka taba mene zama, ya dan rurrushe ya zama kaman kango ko? Da Allah, duk inda kaga kango me yake nuna maka? Ban ji ba. Cewa wannan wurin an taba zama a cikin shi.
To ko babu komai, in dai ba dakikanci ba, ai ya kamata ma kai tambaya. Kun gane sakona? Ni in bi wuri in ga kango, sai na yi tambaya in ce, da Allah, wannan wurin suwa suka taɓa zama nan? Kenan nan an taɓa yin wata al'umma ke. Kenan nan an taɓa rayuwa a cikinta. Akwai abubuwan da zaka gani da zai nuna maka wuri an taɓa mene? Ban ji ba, rayuwa. Kamar kaga kufai ko zai nuna maka an taɓa rayuwa a wuri. Kamar kaga wasu kaya wanda ɗan adam yake amfani mai da su, zai nuna maka wurin an taɓa mene? Rayuwa. Kaga alamar hanyoyi, zaka ce nan an taɓa rayuwa. Kaga wasu bishiyoyi, musamman irin wanda ɗan adam yake rayuwa mai da su, irin su mangorori, irin su kaza, zaka ce wurin nan ɗan adam ya taɓa zama a cikin shi. Allah yake ce ma Larabawan Maka, shin wai har yanzu ba ku fahimta cewa an taɓa yin kafirai kafin ku, mun halakar da su da yawa, kuma yanzu kuna bi ta garuruwansu kuna wucewa in za ku je kasuwanci? Shin wai bi ta garin har ku ga babu su, wannan bai ishe ku ba? Fa ya'tabiru, ku wa'astu, ku lura da cewa abin da suka yi aka halaka su shi kuke yi, ku bari domin kada abin da ya faru da su kuma ya faru da ku. Bari ba da misali a cikinmu. Ke ne aka nuna miki wata mace kyakkyawa, sai aka ce miki wannan da duk anguwan nan ba mai kyanta, amma kin ganta yadda ta lalace ta fige. Kika ce me yasa ta fige? Sai aka ce ai ta zaɓi watsewa ne da karuwanci da yawon banza. Ga yana har ciwo ya me ya kama ta, yanzu ma dai kawai tana jiran ne lokaci yayi a kai ta ina? Ban ji ba. A kai ta makabarta. Tana jira ne a kira liman ya zo ya mata wa sallah, a je a kai ta makabarta. An baki labarin kyau, kyanki bai kai nata ba, dirin da Allah ya miki bai kai nata ba, ta ɗara ki komai, amma da ta zaɓi butulcewa Allah da ni'imar da ya mata, ba ta zaɓi godiya ga Allah ba da ni'imar da mai ya mata. Ga yadda Allah ya mai da ita tun bata mutu ba. Me yasa aka yi mata wannan aka batta? Saboda ta zama abun wa'azi gawa ga mutane. Sai kika ganta da idanki. Da Allah, wannan me yake nuna miki? Ba yana nuna miki ke ma ki kafa kafa ba, ki kama kanki ko? Domin kada irin abin da ke maye me. An taɓa nuna min wani mutum yana tafiya, slippers ɗin shi ya cinye, ya huje a diddige, rigar shi a wuya duk ta cinye, hular kansa ko mai wanki aka kai mawa a yau aka ce ya wanke ta, to ko ya wanke ta da wuya ta haske, ta sha. In ka ga hulan, to tabarakallahu dai. Sai na ce waye wannan? Sai aka ce wannan mutum ba irin isa da girman kai da izgili da bai ma Allah ba, da irin dukiyar da Allah ya mai ya bai shi. Shine yake shirya taro na karuwai na ajo. Karuwai a ɗaibo su daga Zamfara, daga Kano, daga Bauchi, daga Jos, daga Abuja, daga Tafa, daga Makera, da ko'ina su taru da manyan mata karuwai da matsakaita da ƙanana, ƙwailaye duk ga sunan. Kowace tana jin kanta. A zo a kira mawaka irin na baya, a cashe a kwana ana yi. Saboda kuɗin shi yakan sa har jami'an tsaro su zo su ba su kariya a wurin. A siyo abin sha, a dafo girke-girke. Aka ce idan karuwa tana da sura, in ta tana cashe rawa tana kada jiki, zuwa yake jikin shi na rawa, yana mata liƙi da rafa, bai cire takaddar. Ita takaddar a dinga zaro kuɗi baya cirewa, da takaddar yake ɗora mata a goshi. Kuma da marafa na zuwa ko dai 50,000 ko 100,000. Kuna fahimta ai? Haka yake ɗora, kai yake ɗora. Ƙawayenta na kwashe mata. Wata ma ta zo ita ma. In wani karuwa tana so ta samu kuɗi, ba ta da irin jikin da za a zo a yi wannan rawan, sai ta gayyato ƙawarta a wani wuri, kice wance eh zo mu ja kaya. Ita tana da irin jikin, to wata ta kaɗawa a gaban jama'a, jikin shi ya tarawa yana kyarma, ya zo yana ɗorawa. Allah bai kashe shi ba, sai ya mai kisan ciki, ya mai nukon ciki, ba kuɗin, Ba gidaje, iyalai babu su, 'ya'ya sun watse, shi kuma bai da abin duniya. Kuna ganewa ai? Wannan ai ya isa darasi ga mai irin ɗabi'arsa ko wanda yake shirin yayi ko? Ai ya isa darasi. An taɓa yin wata lalatatta da ta lalace, da ta mutu aka rasa mai ɗaukanta. Haka aka samu wasu daga cikin matasan anguwa suka ce a biya su kuɗi mai yawa, a baro suka sata, suka wuce da ita, suka je suka bi. Eh, shi yasa Allah ya ce mana: am hasibal ladina ishtarahu sayyiati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum. Da na ƙwarai da na banza si daidai a rayuwa, si daidai a mutuwa. Wallahi mutuwar su ma tana da bambanci. Kaga da yake ta zama mujrima fajira, ga irin mutuwar da ta yi, ana ɗaukanta a baro. Eh, nakan ji mata sukan cewa, ke banni in mutu maza su kai ni. Ko da ban gane karatun ba, ke banni in mutu maza su kai ni. Wato ashe dai daraja ne maza su kai ki. To ki ƙoƙari ki mutuwa arziki maza su kai ki. Eh, mata su yi miki wanka, a miki likafani, a fito mana da ke waje mu tsaya, mi miki sallah, mi kabbara huɗu, mu ɗauke ki awa makara, mu je mu sa ki arami, mi miki addu'a. Ce ke bannin mutu maza su kai ni. To ita wannan ta mutum masu baro ne suka kai ta. Kai matsala, kai matsala. Allah ya kyauta. Ɗan uwa, ka dinga ɗaukan izina da abin da ya faru da wani. Wallahi malamai suna cewa idan kai baka wa'astu da wani ba, to kai wani zai me zai wa'astu da kai. Wallahi ka ɗauki izina da abin da wani yake yi da yadda Allah ya maida shi. La'alla mugu ne, tun bai mutu ba Allah ya nuna mai sakamakon mugunta, ka gan shi yadda ya lalace, to sai kai sallama da mugunta, kar ka yadda ta zama maka ɗabi'a. La'alla lalatacciya ce, ta fitsare, ga yadda Allah ya maida ta, wallahi kar ki yadda ki sa kanki. La'alla azzalima ce, la'alla mai hassada ce, la'alla mai keta ce, la'alla mai sata ne, la'alla mai cutarwa ne, la'alla mai gulma ce, ga yadda Allah ya maida ta ta lalace, wallahi ka koya ma kanka, ka ɗauki wa'azi daga abin da ya same ta. Bahaushe yakan ce in ka gege mun ɗan uwanka ya kama da wuta, wai ka shafa mana ka ruwa. Wannan maganar da yake yi, a cikin kalmomin akwai kalmomi masu muni, sai dai shi ma'anar da yake nufi, shiwa Bahaushen shi yana nufin ne idan ka ga wani abu ya samuwa wani a dalilin wani abu da yake aikatawa, kai ƙoƙari ka kiyaye kanka daga aikata abin, domin kada abin da ya samu wancan kai ma. Da dai ya sani da bai yi amfani da kalmar gemu ba. Eh, kuskure ne, kuskure ne babba, domin zai zama kamar wani babi ne na izgili ga wani abu da ya shafi addini. An gane ai. Allah ka shirye da mu. Sauraka Allah ta'ala ce inna fi dhalika laayatin, lallai cikin haka akwai ayoyi, dilalat masu nuni ala sidqir rusuli, masu nuni a bisa gaskiyar manzanni, wa ma ja'u bihi, da abin da suka zo da shi. Fal afala yasma'un, shin mutane ba za su yi saurare ba? Sama'a tadabburin wa ti'adin, ba za a yi saurare ba irin saurare na lura, saurare na wa'astuwa. Duk lokacin da ka zo karatu, ka yi saurare na lura da saurare na wa'astuwa. Allah ta'ala ka sa mu dace. Na'am.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa awalam yarau, shin su wayannan kafiran ba su gani ne da lalatattun bayi har yanzu wasu ababe na ikonmu da ayoyinmu na fili bai isa su zama hujja gare su na su yi imani da mu ba? Anna nasuqul ma, Allah ya ce mu ne muke koro ruwa daga sama ilal ard, ya zo ina? Ƙasa. Ƙasar ma aljuruz, wadda take busassa, ƙeƙasassa, ay alyabisa allati la nabata fiha, ƙasar da ta bushe ba ta fitar da tsiro, amma da mun saukar da ruwa akan ta, in ta kwankwada, ta tsotsa, ta kumbura, sai ga ta fara fitar da wane? Tsiro. Haka ne ko?
Lokacin rani ba da za ka kai shuka, shuka ta yi mai ta fito. Eh, ba za sai dai ka je kai noman rani, kana ɗiban ruwa kana zuba. Allah ce ba su gani mu muke koro ruwa daga sama zuwa ƙasa busassa? In muka saukar da ruwan, fa nukhriju bihi zar'a, sai mu fitar da shukoki, tsirai, irin tsiran da ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, dabbobin suna cin nasu a ciki, su ma karan kansu suna cin nasu a ciki. Irin tsirai da Allah yake fitarwa, akwai abincin wa mutane, akwai abincin wa kuma dabbobi a ciki. Afala yubsirun? Shin ba su gani? Shin haka ne maganar Allah ko ba haka ba ne? Allah na saukar da ruwa? Na'am. Yana fitar da tsirai? Idan muna gani? Allah ya ce wannan bai ishe ku ku yi imani da ni ba? Idan ba ni nike ba, to wa yake? Idan ba ni na koro ruwan ba, waye koro shi? Idan ba ni na fitar da tsiron ba, waye fitar da shi? Suraka in Allah na da ikon yayi wannan, to yana da ikon yayi maka azaba, yana da ikon ya saka a wuta, yana da ikon ya kama ka da laifinka, in har yana da ikon ya saukar da ruwa. Wallahi ka ji tsoron Allah da abin da kake aikatawa. Laifin mutane ba su ganka ba, amma shi wanda ya yi ka ba, baka tunani ne, baka lura ne? Ya ma za a ce ilimin Allah bai je inda kake ba? Akwai tawaya a cikin ilimin ke. Yanzu ni ban iya karar da mutanen da ke wancan haraba, ilimi na iya nan ya tsaya, sai wanda ido na ke iya hangowa. Jama'a, yawan mu nan Allah ya san mu, masu juna biyu a nan Allah ya san su, abin da yake cikin cikin Allah ya sani, ɗaya ne ko biyu ya sani, namiji ne kowa, ɗan da za a haifa Allah ya san shi, ɗan da ba za a haifa ba Allah ya san shi, wanda jiya ya shiga Allah ya san shi, wanda sati ɗaya ya shiga Allah ya san shi, wanda za a haifa gobe Allah ya san shi. Ilimin Allah ya wuce da kake tsammani. Kusan da wannan ya wuce tunaninka. Ɗan da za a haife shi a iya watanni 9 Allah ya sani, wanda zai fito kafin haka Allah ya sani, wanda sai ya shekara Allah ya sani. Ilimin Allah ya wuce saninka. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilm. Ilimin Allah ya kewaye komai. Karka ɗauka zaka iya aikata wani abu da Allah me bai sani ba ko ya boyu a cikin ilimin Allah. Ai afala, shin wai wayannan mutane, afala yaltafituna, shin ba sa waiwaye, nazara ghairihim ila hada, shine ba sa ƙoƙarin waiwayar da ganin waninsu zuwa ga wannan? Fa ya'lamu hasusan anna naqdiru ala i'adatihim bil ba'thi, cewa muna da ikon mu dawo da rayuwarsu a lokacin da muka yi nufin mu tayar da su. Wato ko sun mutu za mu iya tayar da su, kamar yadda ƙasa ta bushe ta mutu muka tayar da ita da ruwan sama. Allah ya ce kai ma an ka mutu za mu iya tayar da kai. Shin wanda yake dawo da rayuwar ƙasa bayan ta mutu har ta iya tsiro ta fitar da abin da ake so a gani, shin in aka mutu zai iya tayarwa? Zai iya tayarwa? Zai iya tayarwa? To wallahi mu sani Allah ya wuce sanin mu. Shi yasa da kansa yake cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, ku yi kafa kafa da ni, na wuce wasa, na san abin da baku sani ba. Wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, rai bata san me za ta aikata gobe ba, amma shi Allah ya san abin da wannan ran za ta aikata gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, rai bata san ƙasar da za ta mutu ba, amma shi Allah da ya yi ta ya san inda za ta mutu. Tahir yana rayuwa a Rigasa. A iya tunani na shine za a kai ni ko dai makabartan Taro Taro, ko za a kai ni makabartan Biliya, ko za a kai ni Bashin Road, ko ƙarshen kwalta. Shine iya tunani na, ilimi na iya nan na tsaya. Wallahi in Allah ya gana ma duk ba a nan zan mutu kuma ba a nan za a binne ni. Kuna fahimtar wannan saƙon? Shi yafi sauƙi a cikin ilimin Allah. In Allah ya ga dama gawan ma ba za a ganta ba. Ba zai iya ba? Zai iya. Nawa suka fada ruwa kuma gawan ya tafi. Ya tafi. Yanzu mutanen da ke babbakewa a mota su ƙone sai dai a ɗebi toka, kaga gawan ma ba ganta ba. Ba ganta ba. Allah ka shirye da mu. Ɗan uwa, fa yu'minu bil kitab, wannan ya isa ya sa su su yi imani da littafin Allah, wa ya'malu bihi, kuma su yi aiki da littafin, li liqa'il ba'th wa hisabihi, saboda saduwa da tashi da kuma hisabi. In kanu hum saddahumul hasad, in ya zama su kafirai hassada ta kange su, ta yi musu waigi anil imani bihi, Daga imani da shi. Mana idan su kafirai hassada ta hana musu imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, mu ya kamata mu yi imani da abin da ya zo da shi. An gane ko? Saboda wannan yake nuna mana dukkanin dalilai da zai sa a yi imani da Allah sun gama tabbata. Wa inna ma kai dai ka kyala san rai, ka kyala san zuciya, ka kyala wahayi irin nawa shedan da ya kamata bawan Allah ya dinga yaƙar wannan daga cikin zuciyarsa. Allah ta'ala ka tsare muna.
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Wa yaqulun, kafirai suna faɗi, lil mu'minin, ga masu imani. Mana kafirai suna faɗa masu Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, suna ce musu: mata hadha al-fath? Kun ce Allah zai fayyace ya faɗi da mu da ku ke kan daidai. Kun ce akwai wata rana da za a yi wannan ko? Suka ce eh. Suka ce mata, when, yaushe ne hadha al-fath, Allah zai buɗe bayani, al-hukm, ya hukunci, wal fasl, ya rarrabe, bainana wa bainakum. Na yi imani da Allah da banu Isra'ilawa suka yi imani da shi. Mai Allah ya ce masa? Sai ce: al'ana wa qad asaita qablu, sai yanzu zaka yi imani bayan ka daɗe kana sabo da banna, wa kunta minal mufsidina, ka zamo daga cikin bayin mu mabannata. Ba za mu karɓa ba. Kenan duk mutumin da ya jinkirin imani ko jinkirin tuba har rai ya zo ina makoshi, falaula idza balagatil mai hulqum, to ko yayi imani Allah ba zai mai ba, ban ji ba, ba zai amsa ba. Kai imani tun imani yana nesa da ƙofa, ka tuba daga laifi tun mutuwa tana nesa da ƙofa. In ba ka ba ka tuba lokacin da mutuwa ta zo, Allah ba zai waiwaye ka. Walakin la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum fihi, sai dai waɗanda suka kafirta imaninsu a wannan rana ba zai musu mai amfani ba. Wala hum yunzaruna, kuma ba za a jinkirta musu ba. Wala yumhaluna bil i'adati ila dunya, ba za a musu jinkiri ba in sun nemi a mai da su duniya, litaubatin, wai dan su tuba, aw ma'dhira, ko kuma domin yankan hanzari, ko dan su kawo wani excuse. Allah ya ce mu in ka zo lahira ka riga ka zo, maganan mu yafe maka koma duniya ka gyara ba zai yi ba. Fa'arid anhum, Allah ya ce manzo Allah ka kauda kai daga irin wayannan kafiran. Mun san kana damuwa da rashin imani. Kun san shi mutum mai da'awa ko malami mai wa'azi yana jin bakin ciki in ya ga wanda yake ma wa'azin ya kasa fahimta, baya gane. Ana ƙoƙarin yayin nan yana nan, shi mai wa'azi damuwa yake son. Kamar yadda malami yake damuwa in ya ga mutane sun ki kama hanyar mai gaskiya, to haka annabawa ke damuwa in sun ga suna wa'azi jama'a ba sa mai ba sa bi. Allah ya ce manzo Allah kar ka damu, ka kauda kai ya Muhammad, kama a'radu anil Qur'an, kamar yadda suka kauda kai daga bin Qur'anin ka da ka zo da shi, ka kauda kai kai ma daga damuwa da imanin su. In sun ki yin imani, cutuwar rashin imanin su ba za ta dawo kanka ba. Eh, amma shi annabi yana tausaya musu azaba. Yana mene? Tausaya musu yake game da azaba. Domin wata ne yana ce masahabbai: law ta'lamuna ma a'lamu labakaitum kathira wa la dhahiktum qalila. Yace da kun san abin da na sani game da lahira da bala'in da ke cikin ta, in an yi abin dariya sai dai ku yaƙe kuka, ko in kuka dinga kuka sai an ɗauka duk dangin ku sun mutu. Annabi ya san lahira, shi yasa yake yawan kuka, yake damuwa da lalacewar lalatacce. Sauraka wantazir, Allah ya ce kai dako ka jira inzalul azabi bihim, ka jira sakkowar azaba gare su, innahum muntazirun, su ma jira suke yi bika gare ka. Hadithu qatlin, suna jiran a samu wani abu da zai faru na kisa gare ka, aw mautin, ko kuma ka mutu, fa yastarihuna minka, wai sai su huta. Kullun kafirai abin da suke ce mu annabi, dama ka mutu mu huta, dama a kashe ka mu huta. Kamar yadda a yau lalatattu abin da suke fata kenan ga mai wa'azi. Allah ya sa kuna jina. Lalatacce abin da yake fata ya faru da mai wa'azi, ya mutu. Da za a aiko masa a ce ai malam wane ya mutu, sai ce mun huta.
Dama ya ishe mu, mun huta, mun huta wallahi. Allah ya mana maganin shi, mun huta. Baka huta ba wallahi. Baka da masoyi irin mai gaya ma gaskiya, baka da masoyi. Ai Bahaushe ya daɗe da cewa mai son ka shi ke gaya maka gaskiya, makiyinka fa shiru yake, ko ka saba sai ya ja baki ya shiru. Yana nan da mugunyar zuciya, ba zai bari ka gane gaskiya ba, balle ka gyara abin da kake. Suraka suna cewa dama a kashe manzon Allah, dama ya mutu, fa yastarihuna min suhuta. Wa hadha qabla al-amri, duka wannan ya faru ne kafin a baiwa annabi umarni bi qitalihim, cewa ya yake su. Wa huwa muhkamun fi kulli mujtama'in islami. Wannan aya tana aiki a duk wata al'umma ta musulmi, qabla an yataqawwa, kafin al'umma ta yi ƙarfi, limuwajahati aduwihi, na ta iya fuskantar makiya. Da farko in ba ku da ƙarfi, su kafirai sun fi ku ƙarfi, sai ku yi ta haƙuri, ku ta bi sannu-sannu, ku dinga duba kalmomin da za ku yi amfani da su domin kada ku faɗi abin da zai musu zafi, su bi ku su yi mai su kashi. Amma radda kuka yi ƙarfi, kuka kai adadi, kuka yi tanaji, kuna da dukkan abin da za ku iya fuskantar su, a to wallahi ka ku ɗaga musu mene kafa. Suna riƙe da mukamai, suna riƙe da ministoci, jami'an tsaro, manyan masu kujeru, mukamai na jihohi da mukamai na ƙasa. Ku ba ku da su, ku bi a hankali, domin za su yi amfani da ƙarfin su su karya ku. Amma da kuka samu naku, kuma a nan wurin kuna da irin naku, ku faɗi duk abin da za ku faɗa, babu abin da me zai faru, abin da zai faru. Yanzu me yasa musulmi suke wa'azi a Najeriya hankalinsu me kwance? Saboda muna da ƴan uwanmu a mukamai, a shugabanni muna da namu, a jami'an tsaro muna da namu. In an taba mu, muna da masu me, ban ji ba, masu yin magana akan dan me za a taba. Muna da su. A sojoji muna da namu, ƴan sanda muna da namu, jami'an tsaro muna da namu, na farin kaya, na bakin kaya, na bulin kaya, na jan kaya, na ruwan toka, ko ma me, duk muna da shi. Na ɓoye da na me, duk muna da shi. Ba wani mukami ba ce akwai namu. Saboda haka shi yasa za mu faɗa wa'azi hankalinmu kwance. Ana Ramadan, duk jihohin Najeriya Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a gefe ɗaya ta tura masu mai wa'azi. Kai har ma ba tafiyar Izala ba, har sauran tafiyoyi da ba na Izala ba sun tura masu wa'azi duk jihohi. Wannan ya nuna maka musulunci yana da ɗaukaka a ina? A Najeriya. Kai ba Najeriya ba, daga Najeriya har Niger an tura masu wa'azi tafsiri. Har Niger malamai sun tafi tafsiri. A shekarar nan Malam Khamis Al-Misri baya masallacinsa, yana wani wuri, yana can yana wa tafsiri. Ɗaya daga cikin ƴan uwa, Malam Umar Mansur, yana nan a kujeran yana ba da mai tafsiri. Sun haka ko ina ana yi. Wannan yana nuna maka musulunci yana da ƴaƴa, yana da wakilci, yana da wakilai a madafan iko. Shi yasa za mu faɗi kuma hankalinmu mai kwance. Allah muke roƙo ya samu dace. Mala ya ce wallahu a'lam. Eh, ina jinka.
Ya kamata ya cikakken bayani. Ya ga ce Umar Mansur kan shiru wani an nan sa dan taken nan ba. Dr. Umar Mansur wani ba gani.
Na ce masallacin Malam Khamis akwai ɗan uwa Dr. Umar Mansur, wanda yana nan shi ma yana gabatar da tafsiri a madadin shi Malam wa Khamis. Malam Khamis shi kuma Izala ta tura shi wani masallacin daban. Haka ba yake yi. Shi ma taran za a wurga shi wani wuri. Ƙarshen ta wata ran ku ji an ce wannan shekaran ni ba a nan zan yi mai tafsiri. Ina Gombe zan tafi. Can garin Kabiru Gombe. Aka shi ke. Malam Kabiru Gombe ina yake? Yanzu da yana ina ‘yan Lilu, yanzu yana ina Abuja. Ka gani ko aka ake yi. Malam wane ya tafi kaza, malam wane ya tafi, an jefa don a nuna maka muna da wakilci. Muna da wakilci. Kai bari ka je tafsiri na haka san Yamurai ba. Haka san Yamurai, haka san Yarbawa. Shekaru 2 da ya wuce Malam Khidir Muhammad Bello daga Zaria, Osun State ya tafsiri. Osun State aka tura shi ƙasar Yarbawa. Eh, ƙasar Yarbawa. Shi yasa bari mu zo da wuri mu koyi yarurrukan nan. Mu koyi Yarbanci, mu koyi Inyamuranci. Kada wata ran aje a jefa ka kana Hausan, Inyamuri ya ce shi bai gane ba. Kaga akwai matsala. Kuma kila bai iya mai Turanci ba. Balle ku haɗe ta nan. Kaga akwai damuwa. Akwai buƙatar yarurrukan na iya su. Allah muke roƙo ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. No. No.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah kuma ya saka malam da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da ikhlasi. To, game da wannan karatu, mun ƙara samun wani ci gaba wanda duk wanda yake so ya kalli wannan tafsirin bayan ya koma gida zai iya ta Facebook, wato zai iya ya searching akan Facebook Sheikh Tahir Umar Argasi, zai ga wannan karatu insha Allah, ko kuma Sheikh Tahir Umar Argasi zai ga wannan karatun insha Allah, ko Tafarkin Magabata mutum zai gani, ko mu yi riko da amana mutum zai gani. Akwai shafuka dai da yawa gaskiya, pages ba kun san group daban, page daban. Page in ba ka yi liking ba, to ba za ka ganin abubuwan da ke ciki ba. Ba kamar group ba ne da kowa zai iya tura tarkacen da ya ga dama. A pages suna da yawa yanzu gaskiya da ake ganin karatun malam a duniya yanzu haka insha Allah. Sannan ga masu so kuma su yi downloading a sawwaƙe wanda ba zai ja maka MB da yawa ba, to akwai Tafarkin Magabata TV. Duk karatun da aka yi ina koma gida nake dorawa insha Allah. Haka audios, ban sani ba ana gani ko ba a gani, amma ina tura audios gaskiya. Ba mamaki a cikin ku akwai wanda suke samu. To masha Allah, akwai wanda suke samu a cikin ku. Amma lambar za mu ƙara iya faɗi saboda wanda ba su da lamban su yi mana magana su ce masallacin Anas bin Malik shikenan. Da an ce masallacin Anas bin Malik masa abin da za mu tura. Lamban ita ce 080 67 44 39 73, 080 67 44 39 73. Ai an ɗauka ko? To, 080 67 44 39 73. Sannan kuma game da ainihin wannan YouTube Tafarkin Magabata TV inda muka ce a rinka downloading, to a rinka daure ana danna mana subscribe, kuma a taushe mana ƙaron da ce kilim. Yafi yafi a je can ba su na faɗa ba. Wassalamu alaikum.
To, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Ko wani bawan Allah da Allah ya marasuwa ɗazu a asibiti, kuma an yi janazarsa daidai 11 na rana ɗin nan yanzu. Karatun nan ne ya hana mu samu zuwa, amma dai za mu leƙa ta'aziyya. Ɗan uwa ne ga shugaban ƙaramar hukumar Igabi Local Government, Honorable Jabir Khamis, a wurinsa uba ne. Ɗazu-ɗazu Allah ta'ala ya masa rasuwa, muna roƙon Allah ya masa gafara, Allah ya sa jinyar da aka yi ta zama kafara, da sauran mamata a duk inda suke Allah ya musu gafara, inna mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.